Qur'ani ba shi da wani festival. Qur'ani ba shi da wani festival. Qur'ani an saukar da shi a karanta, a fahimta, a yi aiki da shi. Har a bawa arna dama suna izgilanci ga littafin Allah. Har a bawa arna dama suna izgilanci ga littafin Allah. Wai ministan Abuja, wane ne ake kiransa ministan Abuja, shine wai yake cewa wai su ba su san ana wani Quranic festival ba, ya ce su yam festival suka sani. Sun san dai ana wa doya festival su a garinsu. Yayi gaskiya, ko da yana izgilanci ne ga Alƙur'ani, yana nufin izgilanci ga addinin musulunci, amma laifin wane ne? Laifin waɗannan ɓangarori guda biyu da suka yi haɗin baki don cimma wata manufa ta duniya. Ƙungiyar Izala reshen Kaduna bisa ga jagorancin Abdullahi Balalau da kuma wato ɗariƙar Tijjaniya bisa ga jagorancin ɗan gidan Ɗahiru Bauchi. To duk inda kaga Izala da ɗariƙa, kai ka sauna ba haɗin kai ba ne. Wani abu ne dai daban zai haɗa su, amma ba dai kai ba, ko ba haka ba? Ko dai aljihu ko wani abu zai iya haɗa su, amma dai kai ba na tunanin kai zai iya haɗuwa. A taƙaice wannan abu jama'a bid'a ce, babu wani biki a addinin musulunci da ake yi ga Alƙur'ani, bare ita wannan kalma da muka faɗa wai festival, babu ita. Ƙur'ani ba shi da wani festival. Ƙur'ani an saukar da shi a karanta, a fahimta, a yi aiki da shi. Maganar Allah ce, zancen Allah ne, ba abun wasa ba ne. Mahaddata Alƙur'ani su ko mutane ne masu daraja, masu kima, waɗanda babu irinsu cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba mutane masu kima da daraja irin alarammomi waɗanda suka haddace Ƙur'ani kuma suka fahimci ma'anarsa suke aiki da shi. Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah, salawatullahi wa taslimatuhu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil jam'i wad din, wa ba'd. Imam Muslim ya fitar da hadisi cikin Sahihu Muslim daga sahabin manzon Allah, Allah ya ƙara masa yadda, Abi Umama al-Bahili. Qala, Abu Umama ya ce, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yaqul, ya ce da kunne na na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa iqra'ul Qur'an. Naji manzon Allah yana cewa ku dinga karatun Alqur'ani, ku dinga karanta wannan littafi, maganar Allah ce, ku dinga karanta ta. Fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabi. Wannan littafin da kuke gani zai zo ranar gobe kiyama yana neman ceto na masu karatunsa a duniya, masu aiki da shi, waɗanda suka mai da karatunsa ibada suke bautar Allah da shi, ba waɗanda suka mai da shi kasuwanci suke neman duniya da shi ba. Waɗanda suka ɗauki Alƙur'ani a matsayin zancen Allah, suka riƙi karatun Alƙur'ani a matsayin ibada mai kusantarwa zuwa ga Allah, suke neman yardar Allah da karatun Ƙur'ani, suke neman kusanci zuwa ga Allah da karatun Ƙur'ani, waɗannan Ƙur'ani zai zo ranar gobe kiyama yana neman cetonsu a wajen Allah. Wa akrim bihi su'lan ilaihim wassala. Wa indahu anin Nawas ibn Sam'an. A wajen Imamu Muslim akwai hadisi daga Annawas ibn Sam'an radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, qala, shi ma ya ce sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annawas ibn Sam'an, Allah ya kara masa yadda, shi ma ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa yu'ta yawmal qiyamati bil qur'ani wa ahlihi alladhina kanu ya'maluna bih fid dunya. Yace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ranar gobe kiyama za a zo da wannan littafin Alqur'ani, za a zo da shi, za a zo da makaranta Alqur'ani masu aiki da shi. Haka manzon Allah ya ce bi ahlihi alladhina kanu ya'maluna bi. Za a zo da Qur'ani, za a zo da ma'abota Qur'ani masu aiki da Qur'ani, waɗanda suke karanta shi, suke fahimtar ma'anoninsa, kuma suke aiki da abin da ya ƙunsa. Waɗannan za a zo da su ranar gobe kiyama. Taqdumuhum suratul Baqara wa Ali Imran. Suratul Baqara da Ali Imran su ne a gaba.
Tahajjani an sahibihima, suna neman ceton duk wanda ya haddace su ranar gobe kiyama, za su nemi cetonsa a wajen Allah. Suratul Baqara wa Alu Imran. Za su zo suna neman ceto wajen Allah, suna neman Allah ya gafartawa mai karanta su wanda ya haddace su yake aiki da abin da yake cikin su. Allah bai saukar da Qur'ani ba sai dan a karanta, a yi aiki da shi, a yi bautar Allah, a yi karatunsa don Allah, a fahimci ma'anoninsa don aiki da ma'anonin. Allah bai saukar da shi don a yi biki da shi ba. Allah bai saukar da Alƙur'ani don ya zama abin raha da abin wato barkwanci tsakanin mutane ba. Allah bai saukar da Alƙur'ani don a sama masa rana ta biki a shekara ba. Allah ya saukar da Ƙur'ani don ya zama wani constitution ne da mumini zai dinga ɗauko ƙa'idojin rayuwarsa daga cikin wannan littafi. Allah ya saukar da Alƙur'ani don ya zama abin karantawa, abin neman kusanci zuwa ga Allah. Allah ya saukar da Alƙur'ani don a dinga karatunsa ana binciko manya-manyan ma'anoni masu tsada da Allah ya ajiye a cikinsa. Allah ya ajiye manya-manyan ma'anoni a cikin wannan littafi mai girma. Shi yasa Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. A wani waje Allah ya ce wa hadha kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati. Allah ya ce wa hadha kitabun, wannan wani irin gawurtaccen littafi ne, anzalnahu ilayka, mu ne muka saukar da shi zuwa gare ka, liyadabbaru ayatihi, mun saukar da shi ne don mu bawa mutane aikin lalubo abubuwan da muka ɓoye a cikin littafin. Allah ya ɓoye ma'anoni masu girma a cikin littafin. Allah ya sanya ma'anoni masu girma a cikin zancensa. To sai Allah ya saukar da wannan littafi ya ba wa mutane aikin lalubo abubuwan da Allah ya ajiye a cikin littafin. Liyadabbaru ayati wal yatadhakkara ulul albab, dan masu hankali, masu tunani, masu fahimta, masu hangen nesa su gano abubuwan da Allah ya ajiye cikin littafin. Yan uwa musulmi, Imam Abu Dawud da Imam At-Tirmidhi sun fitar da hadisi daga Abdullahi ibn al-Amr ibn al-As, Allah ya kara musu yadda shi da mahaifinsa, anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kala, manzon Allah ya ce, yuqalu li sahibil qur'an, mahaddacin alqur'ani, ala ramma, makarancin qur'ani, ranar gobe kiyama za a zo da shi sai a ce masa iqra, karanta, wartaqi, ka karanta, duk aya ɗaya daraja ce a gidan aljanna. Kowace aya ɗaya da ka haddace ka zo da ita lahira daraja ce a gidan aljanna. Karanta, iqra wartaqi, ka karanta ka samu ɗaukaka, ka samu damar yin sama a cikin darajojin gidan aljanna. Iqra wartaqi, kowace aya ɗaya daraja ce a gidan aljanna. Warattil, ka karanta cikin nutsuwa, kowace aya ka gama za a ɗaga ka daraja ɗaya a gidan aljanna. Kuma tsakanin kowace daraja da daraja a gidan aljanna tafiyar shekara 500 ne. Tsakanin kowace daraja da kowace daraja tafiyar shekara 500. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce za a ce masa warattil, a ce masa kayi karatun cikin nutsuwa, kama kunta turattilu fid duniya, yanda ka saba a duniya ka karanta. Kowace aya daraja ce. Fa inna manzilataka, lallai gurbinka a gidan aljanna, inda akhiri ayatin taqra'uha, sai ya zamana ka gama karanto ayoyin da ka haddace, to nan ne matsayinka inda za a ajiye ka a gidan aljanna. Kowa gwargwadon matsayinsa, gwargwadon abin da ya je da shi lahira na zancen Allah, gwargwadon abin da ka haddace na ayoyin Allah, gwargwadon inda za a ajiye ka kenan a gidan aljanna. Kaga wannan ya nuna mana cewa wannan littafi littafi ne mai girma, kuma makarantan Alƙur'ani mutane ne masu daraja, masu ƙima, masu mutunci, masu albarka a cikin al'umma, babu wanda ya kai su alkhairi a cikin wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Manzon Allah ya ce mutane mafiya alkhairi a cikin wannan al'umma tawa su ne mutanen da suka yi karatun alqur'ani kuma suka karantar da shi. Yan uwa musulmi, wata musiba tana shirin bullowa a wannan ƙasa tamu Najeriya. Kullum muna neman taimakon Allah, muna kuma komawa ga Allah, muna istighfari, muna neman Allah ya kawo mana ɗauki. To zaka ga wasu cikin mutane su ba su san musiba ba sai abin da ya shafi kayan abinci. In ba shinkafa ya je siya ya ji ta tashi ba, ko ya je awon masara ya ji an ce yanzu kwanan ya koma kaza, to shi bai san ana cikin bala'i ba. Duk barnar da za yi wa addini shi baya ganin wannan a matsayin bala'i. Ai babban bala'i shine abin da ya shafi addini. Rusa addini da gurɓata addini, wannan shine bala'in da ya kamata a ce kowace majalisa shi ake fara tattaunawa. Amma ka leƙa kowace majalisa, daga maganar man fetur da janye subsidy sai tashin farashin kayan abinci, iya wannan ake tattaunawa. Addinin Allah kuma ko oho, ba wanda ya damu, ba wanda yake ganin gurɓacewar addini a matsayin wani bala'i ma da ya kamata a jajanta. Ba ma a kallon gurɓacewar addini a matsayin wani bala'i. To babban bala'i shine rushe addini. Gurɓata addini ya fi komai bala'i. Lalata addini ya fi komai bala'i. Shi ya fi komai haɗari sama da kowanne bala'i da ka sani. To ana ƙoƙarin za a ƙirƙiri wani biki, wai bikin Alƙur'ani, wai Quranic festival. Shi festival, wannan kalma ta festival da ake faɗa da turanci, da muka tafi neman fassararta, me fassararta ne? Sai muka tafi neman fassararta da larabci. Da larabci sai muka gana fassararta da maharajan. Idan aka ce maharajan shi kuma da larabci, tunda mu larabcin muka fi ƙwari, in aka ce maharajan shine wato irin party ɗin nan da za a taru a sheƙe aya, a yi kaza, a yi abubuwa na fasikanci da abubuwa daban-daban, shi ake kira maharajan. Za a gayyato mawaƙa, a gayyato masu rawa, ƙwararrun masu rawa na duniya, a gayyato ƙwararrun mawaƙa, a gayyato kaza, wannan shi ake kira maharajan. To ya za a yi wannan ƙazamar kalma, wannan kalma da asalinta kalma ce ƙazama, ya za a zo a jingina ta jikin Ƙur'ani, wai Quranic festival? Har a bawa arna dama suna izgilanci ga littafin Allah. Wai ministan Abuja, wane ne ake kiransa ministan Abuja, shine wai yake cewa wai su ba su san ana wani Quranic festival ba, ya ce su yam festival suka sani. Sun san dai ana wa doya festival su a garinsu. Yayi gaskiya, ko da yana izgilanci ne ga Alƙur'ani, yana nufin izgilanci ga addinin musulunci, amma laifin wane ne? Laifin waɗannan ɓangarori guda biyu da suka yi haɗin baki, suka yi haɗin, ba za a ce haɗin kai ba, haɗin baki don cimma wata manufa ta duniya. Ƙungiyar Izala reshen Kaduna bisa ga jagorancin Abdullahi Balalau da kuma wato ɗariƙar Tijjaniya bisa ga jagorancin ɗan gidan Ɗahiru Bauchi, su ne suke wannan jagorancin su biyu. Su suka fito suka sanar suna gayyatar alarammomi, za a ƙirƙiri wani biki. Duk inda ka ga Izala da ɗariƙa, kai ka wannan ba haɗin kai ba ne, wani abu ne dai daban zai haɗa su, amma ba dai kai ba, ko ba haka ba? Ko dai aljihu ko wani abu zai iya haɗa su, amma dai kai ba na tunanin kai zai iya haɗuwa tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu. To su ne suke sanarwa wai festival, wai Quranic festival, kuma wai ana gayyatar ko waɗanne irin ƙungiyoyi na addini. To kaji daga jin wannan zaka gane cewa ba abu ne da ake yin sa da sunan addini ba. A taƙaice wannan abu jama'a bid'a ce, babu wani biki a addinin musulunci da ake yi ga Alƙur'ani, bare ita wannan kalma da muka faɗa wai festival, babu ita. Ƙur'ani ba shi da wani festival. Ƙur'ani an saukar da shi a karanta, a fahimta, a yi aiki da shi. Maganar Allah ce, zancen Allah ne, ba abun wasa ba ne. Mahaddata Alƙur'ani su ko mutane ne masu daraja, masu kima, waɗanda babu irinsu cikin al'ummar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallama. Ba mutane masu kima da daraja irin alarammomi waɗanda suka haddace Ƙur'ani kuma suka fahimci ma'anarsa suke aiki da shi. Kuma wannan abin da suke shirin yi, wannan Quranic Festival ɗin, kama ƙofa ce suke so su ƙara buɗe wa 'yan tatsini. A cikin 'yan kwanakin nan ana ta fama da 'yan tatsini masu ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wai manzon da ya kawo musu Qur'ani yau shine bai isa ba, shi bai isa ya ce ba. Tunda dai ya ba su Qur'ani, to shi manzon Allah bai da ta cewa cikin addini. Da haka a ƙaryata hadisan manzon Allah duka. Su ce manzon Allah bai da wata magana ko guda ɗaya da take da kima cikin addini da za a yi aiki da ita. Ayoyin Qur'ani ne kawai ya kawo mana ya tafi, amma shi bai da wata magana mai daraja. Sai mu ce ƙarya kuke, ku karanta Qur'anin. Qur'anin da kuke cewa kun yi imani da shi, ku karanta, za ku tarar da manzon Allah a ciki. Maganganun manzon Allah suna ciki. Ƙarya kuke yi, ba ku san Qur'anin ba. In kun san Qur'anin, to manzon Allah yana cikin Qur'anin sallallahu alaihi wasallama. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Manzo Allah yana cikin Qur'ani, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Manzo Allah yana cikin Qur'ani, wa ma atakumur rasul fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin Qur'ani, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. أقول الذي تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو.